Akwai abubuwa da dama za a yi consensus sai an kiyaye su. The best model, tsari na consensus ya cika sharuɗa guda uku. Na farko, a samu voluntary agreement. Duk wani wanda yake cikin harkar sai ya amince da cewa da kashin kansa ya amince da abin da aka yi a wurin. Na biyu, a samu abin da ke cewa inclusivity representation. Ya zama dukkan wani mutum ko bai wuri physically, sai an turo wakilinsa da zai wakilce shi, ya zama abin da aka yi ya amince da shi. Na uku, akwai legal agreement, abin da aka yi ya dace da doka. So dukkanin guda ukun nan babu guda ɗaya da aka cika bare ya zama an samu consensus. Wanda ya fi hatsari shine legal agreement, abin da aka yi ya saba wa doka ta Nigeria Electoral Act 2026, section 84 subsection 1 da section 87 subsection 1. Dukkaninsu wannan biyu abin da aka yi ya ci karo da wurin. Don haka ba consensus aka yi ba, kawai zama ne aka yi aka duba mu a ɓangaren mu wa muke suwa muke zaton cewa su suke muke buƙata mu goyi bayan. At the moment tun da an ce za a je a yi direct, ba matsala. Babban kalubalen, shin direct primary za a yi na adalci ko na zalunci? In na adalci ne, to albishirinmu, jam'iyyar mu da izinin Allah za ta yi nasara. In na zalunci ne, hatsari ya faru, to kowa zai rasa, al'amarin zai lalace, don Allah bai taba goyon bayan zalunci ba.